Wani farin jini a gaban 'yan Afirka. Ita an gina ta ne saboda haɓaka tattalin arziki. Wannan duka da aka yi, wannan passport da ake na ECOWAS, don ya taimaka ne shige da fice na mutane na waɗannan ƙasashe. 'Yan uwan juna ne daman tun kafin 'yan mulkin mallaka su zo, daman 'yan uwan juna ne mu. Lokacin nan babu wani boda tsakanin Nijar da Nijeriya, ƙasa guda ce. Da Turawa suka zo suka raba wannan ƙasa. Ka gani, babu wani ko a yanzu da wannan takarda ta ECOWAS da babu ita, 'yan Nijar da 'yan Najeriya za su yi hulɗar su. Wannan kawai a takarda ne suka rubuta, amma a kwakwalen 'yan Nijar da 'yan Nijeriya sun san ƙasa guda ce, ba wanda ya isa ya raba su. Ko da Turawa sun yi yunkurin su raba su, kaga ba za su raba su. Al'umma guda ce, ƙasa guda ce, culture su guda, addinin su guda, ya za ka raba su? To da yake akwai 'yan siyasa waɗanda su kwakwalensu an wanke musu kwakwale ne, kamar irin waɗanda su suke jan ragama ita wannan ECOWAS ɗin a yanzu. Yanzu kana gani tunda aka yi kudeta na Nijar, na farko ba su nemi hanya ta sulhu ba, abun farko da suka ce za su kai musu hari. Kaga a nan sun taka kundin tsarin na ECOWAS. Babu a cikin kundin tsarin ECOWAS inda aka ce in wata ƙasa daga cikin members sai juyin mulki a ce aka yi mata hari. Ka gani, sun taka. Inda a ce sun yi respecting kin kudurorin da suka yi su da kansu suka gina wannan, babu damuwa kenan. In aka tahi bisa kan haraka ta doka ta shari'a, za a ce eh, ECOWAS tana da gaskiya. Ba ta da gaskiya, ko kusa ko nesa ba ta da gaskiya. Saboda Turawa su suka ɗauke ta yanzu. In kaga akwai taron da aka yi na ECOWAS na kwanakin can da suka wuce, kaga akwai European Union sun tafi can, akwai kuma Secretary of African Affairs, American, wannan ba Amurka wadda ta tafi. Ka gani? To waɗannan Amurkawa da su da Turawa yanzu su ne suke jan lagon ECOWAS. Kuma su suka kawo Tinubu suka sa shi a matsayi na president na ECOWAS. Ni ya gama Nigeria da ita da Faransa alaka? Ni ya gama su? Nigeria Ingila ta rene ta, ba Faransa ta rene ta ba. Tun kafin Tinubu ya hau iko, presidentin Macron na Faransa yake kiran Tinubu. Sun je sun tsara abubuwan da za su tsara saboda wai a bar juyin mulki a ƙasashen Afirka. Kamar can baya da muka saba program a nan, na ce maka in suna so a fasa juyin mulki, su riƙa yin adalci, su riƙa bin hakkin, suna ba da hakki na 'yan ƙasan waɗannan wanda suka zaɓe su. To a yanzu ba democracy ba ce ake. Turawa sun kawo mu democracy, mu kuma ƙwallon mu bata kai ba yanzu irin democracy kinsu. Democracy kinsu da tamu ba za ta zama ɗaya ba, saboda culture kinsu da namu ba ɗaya ba ne. Kowace ƙasa tana da irin tsari da ya kamata ta ɗauka na demokradiyya, abin da yake da alaka da culture kinsu da tradition kinsu da addinin su da sauransu, to haka za su yi. Akwai ƙasashe da ba su demokradiyya a duniya, dan bi bisu zuwa su je ce dan mi bisu demokradiyya. Kaga Ingila bata demokradiyya, sarauta ce take. In ka ɗauka wannan ƙasashen Larabawa wannan yawancin su duka, su Saudi Arabia, su Emirates da sauransu, duka ba inda ake wani demokradiyya. Ka taba ganin wani su Turawa sun je sun ce a dan mi buku demokradiyya sai kun yi? Wanda suka rena ne suke ma wannan, kuma musamman 'yan Afirka da su ne aka rena. To wannan huta ta AES daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS, jiya inda ka sani Fuad, cike nake da farin ciki. Tunda aka yi juyin mulki a Niger ban yi farin ciki ba kamar irin na jiya da Niger ta huta ta bar ECOWAS. Kuma ni ba a yau ba nake kira da cewa duka waɗannan shugabanni na ƙasashe guda uku, in suna bin shawara ta, su fita daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS, saboda ƙungiya ce ba ta 'yan Afirka ba, ƙungiya ce ta Turawan mulkin mallaka. Mu kuma yanzu waɗannan ƙasashe guda uku mun ɗauki hanya ne na neman incin kanmu, saboda incin kan da aka ba ƙasashen mu ba a ba mu ba incin kai tabbatacce, an ba mu shine wanda ake cewa formal, wanda kawai a saman takarda ne aka rubuta, aka ce ku tafi mun ba ku incin kai. Tunda sun san akwai bomb da suka bar mu a ƙasashen mu, shine education kin mu da suka sa mu kwakwa, suka wanke kwakwalen mu a game da yanda duka tsarin karatun mu yake, duka sai an sake su. Wannan revolution kin da muke, revolution ce ta bisa kan fanni da dama. To kowanne aka ce tafiya sannu sannu ne ake yin ta, step by step, haka ne za mu tafi. Amma fitar su daga wannan CEDEAO shine mafi alkhairin abin da yake iya faruwa, da ya faru a cikin wannan revolution kin da muke. Mataki na farko na ci gaban ƙasashen mu wannan shine fita daga ECOWAS. Za a sake ECOWAS insha Allah zuwa gaba. Daga wannan AES kin da ka gani, duk wata ƙasa wadda take so ta fita daga cikin mulkin mallaka za ta bi AES ne. Wanda kuma tunda ECOWAS babu ita daman ta kare. Wanda suke cikin ECOWAS yanzu ne president ne guda uku, ka gani, guda huɗu, da Tinubu da Alassane Ouattara da Macky Sall na Senegal, sai wancan na Benin, Talon kinnan. Su kadai ne kawai suka addabe su. Su kadai ne suka addabi waɗannan ƙasashe. Su kadai suka addabi
Papa Post, Papa Post. Wato bayanin ka sun very deep. Ka faffasa topic yanda ya kamata. Amma kaga akwai wasu cikin Niger don sun wayi gari suna shiga Nigeria, su zo ta wancan fara da border kuma su shiga other West African nations.
Wa'anga mutane suna damuwa kaman sun samu problems. Domin ka duba Mali, in ka fito Mali ka je Mauritania, in ka zo kasa Mali ka je Burkina Faso, in ka zo kasa kuma za ka ta Ghana. Gashi nan sun surround wanga garuka uku, with the exception of wato Algeria da Libya da Chad. Ko na ka bi, ECOWAS na wuri. Bi ma'ana za su yi wani yarjejeniya daban ne tsakanin su da ECOWAS ne koya? Domin in dai ba wani yarjejeniya, in ka duba yadda map yake, zai yi ma Niger, Mali da Burkina Faso wuya su yi na su zaman su ko su achieve agendan da suke da shi. Me za ka gaya muna? Na'am.
Ai wannan ba abin da zai samu impact a game da wani hutar su wai ko game da circulation tsakanin waɗannan ƙasashe, wai shige da huce. Kaga Najeriya bata isa ba ta hana 'yan Niger su shiga Najeriya ko 'yan Niger ko 'yan Najeriya su shigo Niger. Wannan duka shirme ne, ka gane? Kuma Mali da ita da Burkina Faso, waɗannan Cote d'Ivoire suna alaka su ma kamar yadda Niger da Nigeria suke haka, su ma akwai dangi dangi ne, ko ba haka ne ba? A can in ka ɗauka kamar families families ne, kamar yadda Niger da Nigeria suke haka Ivory Coast take da ita da kamar su Burkina Faso kuma da su Mali da sauransu, duka suna da bododi, kuma kowanne daga cikin citizen kinsu kowa iya benefiting. Ai wannan sanction kin da suka sa mu, ai su da kansa suna jin jiki, su da kansa suna cin wuya. Najeriya yanzu 'yan Najeriya nawa suke ta kuka saboda a buɗe boda, saboda manyan motoci su shigo, amma dan wani zirga-zirga ta wani kankanin wa'ansu abubuwa ana yi kawai shirme ne, ai a takarda ne suka rubuta. Ana yi Nijar da Nijeriya ba wanda zai iya raba su, ka gane ko? Shirme ne suke, ba abin da zai sake tunda aka wannan sanction kin. Yanzu ba suna hulɗa su ba, yanzu gashi kana gani har kuɗi za su buga na IAS. Kuɗin wannan kwanan nan insha Allah za su fito in Allah ya yarda. Suna kusa kan hanyar tsarin su ko ni step by step kamar yadda na ga maka. Yanzu the first step da suka yi wanda na neman incin kansa shine fita daga CEDEAO, tunda CEDEAO kin nan ba ta 'yan Afirka bace, ta Turawa ce. Yanzu kana gani yanda Antony Blinken, Secretary of State namu na nan Amurka, yake ta kewaye kewaye a ƙasashen nan, kuma ya san abin da ya sake kewaye kewayen ba dan komi ba ne saboda wannan IAS ne. Kuma a cikin IAS din ma menene firgitar su, tashin hankalin su? Saboda Niger. Niger menene matsalar Niger? Niger uranium kin da gare mu shine laifin mu, saboda wannan shine suke kwaɗi. Yanzu in ka zo nan Amurka, in ka ta Europe, abin da yake faruwa shine ana crisis ne, energetic crisis ne ake na energy, babu energy. Yanzu ni wannan gashi da suna central nuclear wanda ake ce ma gashi da suna nuclear plants, ga sunan suna nan suna tarhewa a nan, suna tarhewa a nan. Ha to saboda mi? Saboda energy. Yanzu to kenan yanzu wannan coup d'etat da aka yi a Niger ya cakula musu komi geopolitically, geostrategically, ababe sun caccakule musu. Kenan ya za su yanzu? Sai sun bi ta ga hanyar ECOWAS a lokacin da za su zo su yi destabilize.